Man fattara sa'iman kana lahu ka ajri sa'imi. Wannan hadisi na Salman al-Farisi in saha yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a watan Ramadana bayan ya bashara su, ya ba su albishara da wannan wata, ya gaya musu falalar wanda ya buɗe baki ga wani miskini ko wanda ya kira ɗan uwan shi ya ba shi abin buɗe baki. Sai suka ce, ya Rasulullahi, akwai wasu a cikinmu wanda ba su da ƙarfi, kuma ka ce duk wanda ya ba da buɗe baki yana da ladan wanda suka yi azumi, ba za a rage wa kowaye a cikinsu lada ba, shi dai za a ƙara mishi.
Ƙarfi.
To mu kuma muna son mu samu wannan falalan, ta ya za mu samu? Sai ya ce musu, ai ba lalle ba ne sai kun ba da abinci na wanda zai ishi mutum ɗaya. Za ka ba shi ko dabiniya guda ɗaya, ko rabin dabiniya, ko ruwa, duka za ka iya ba wa mutum ya buɗe baki kuma ka samu wannan ladan. Kuma wannan wasu malamai suna ce ba wai ma buɗe baki ba ne ma ake nufi a wannan abu. Shi dai ciyarwa ko a lokacin kiran sallah wajen fitr ɗin kenan, ko a cikin dare ne, ko a cikin lokacin suhur ne, duka mutum zai iya samun ladan.
Eh.
Muddin dai a cikin wannan wata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa ƙarshen abin da wato the least abu ne na ƙarshe wanda musulmi zai iya fita da shi daga Ramadan shine gafara.
Sallah.
Shine abin ƙarshe da mutum zai iya, shine sakamakon mutum da ma bai samu lada ba ma, shine a gafarce masa abin da ya yi.
Shi ne abu na ƙarshe.
Wanda bayan haka kuma shine wanda Allah zai ba wa kowa yadda ya ga dama, yadda yanayin gasarsa, yanayin niyyansa, yanayin ijtihadinsa a cikin ibada shine Allah zai ba shi. I'tikafi yana da alheri da yawa. Kuma an rawaita a cikin hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi i'tikafi a farkon Ramadana, a na tsakiya ma ya yi, har a shekaran shi na ƙarshe ya yi su ya yi da na tsakiyan da na ƙarshen duka. So a kowane rana mutum zai iya yin i'tikafi,
Ok, ba sai lalle goman ƙarshe ba kenan.
ba sai lalle ba. Sai dai a lalle a ƙarshe kuma sun fi tabbata kuma ladan su ya fi. Saboda aikin alheri a na ƙarshe, a goma na ƙarshe ya fi dukan Ramadana. Wanda yana cikin azumi duk ibadansa ninkinta ba a san nawa ba.
Masha Allah.
Ninkinta ba a san nawa ba.
Wato garaɓasa kan garaɓasa kenan.
Eh,
Duk wata ibada da kai a cikin ibadar azumi ana ninka maka ita ninkin ba ninkin.
ana ninka ta yauwa. Dan shi Sayyidina Abu Huraira yana cewa kullu amal ibn Adama lahu, duk wani aikin ɗan adam nashi ne. Ya ce wal hasanatu bi ashri amthaliha, kuma lada da irin shi 10, wato da ninkin shi 10, ila sab'ami'ati dhi'f, har zuwa 700, har zuwa 700, 700.
700, masha Allah.
Sai ya ce qala Allahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Allah ya ce sai azumi, dan azumi nawa ne. Duk wani aikin ɗan adam da zai yi nashi ne, amma azumi nawa ne, kuma ni ne zan yi jaza'in shi.
Allahu Akbar.
Kuma abin da Allah aka ce zai yi, kinga shine Alkarimu, shine Alwadudu, shine yauwa, ba a san ma adadin shi ba.
Gaskiya. Ƙwarai da gaske. Ya fi gaban kwatance.
Yauwa.
To malam, muna maka barka da shigowa Ya Bani Podcast.
Masha Allah, na gode sosai.
Kai tsaye malam, za mu so mu ji me ake nufi da wannan kalma ta azumi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad afdalil anbiya wal mursalin. Azumi kalma ce wadda take nufi da juriya. In an ce azumi ana nufin juriya, kuma ana nufin sanya hijabi tsakanin mutum da yanayin da zai sa shi ƙasƙantaccen yanayi, ya sanya hijabi tsakanin shi da shi. Wato juriyan dai kawai. Azumi, ma'anar azumi haƙuri, ma'anar azumi faɗin gaskiya, ma'anar azumi kasancewar mutum a kowane lokaci yana tare da basirarsa. Wato Allah yana kallon shi, Allah yana da iko a kan shi, Allah yana tare da shi.
Wato ya tattara nutsuwarsa da kamalarsa guri ɗaya.
Yauwa, shine ake nufi da azumi. Shi ya sa za ki ga magabatanmu Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabban shi, in ɗayansu yana cikin azumi zai yi iya ƙoƙarin shi ya ga ya yi ayyukan alheri da ya ga ya amfani jama'a, al'umma.
Al'umma. Mm.
Akwai lokacin da shi Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam yana tare da sahabban shi, sai ya ce musu, wa ya tashi yau da azumi?
Mm.
Man asbaha minkum sa'iman.
Mm.
Sai Sayyidina Abubakar ya ce ana, ya ce ni. Sai Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man shayya'a minkum janaza, wa ya bi janaza a yau?
Mm.
Sayyidina Abubakar ya ce ana. Ya ce man at'ama miskin. Sayyidina Abubakar ya tashi ya ce ana.
Mm.
To, wannan zai nuna miki cewa in su suna azumi suna man ada minkum maridan. A ƙarshe sai ya ce man ada minkum maridan, wa ya ziyarci mara lafiya a yau?
Mm. Mm.
Still shi Sayyidina Abubakar ya ce shi. To su suna ganin azumi ba wai kawai ka kame daga abinci da sha da kusantan iyali ba. Su suna ganin azumi yana da ma'ana mai faɗi wanda ya fi haka.
Mm. Mm.
Suna ganin in kana azumi dole ka yi yawo, ka san cewa kana cikin wani bonanza ne zan ce na Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mm. Wani tagomashi
So yauwa, to ka ƙara a cikin aikin alheri, ka yi ayyuka masu kyau, kyawawan ayyuka.
wanda za su kusantar da kai ga Ubangiji.
Yauwa, yauwa. Sabida wanda baya azumi zai iya yi sadaka, amma sadakansa da zai yi ladanta sananne ne.
Mm. Mm.
Sadakansa zai yi, sadaka tana da ladanta ninkinta 10 har zuwa ninki 700.
Mm. Mm.
Haka Allah ya ce na sadaka. To amma azumi fa, wanda yana cikin azumi duk ibadansa ninkinta ba a san nawa ba.
Masha Allah.
Ninkinta ba a san nawa ba.
Wato garaɓasa kan garaɓasa kenan.
Eh,
Duk wata ibada da kai a cikin ibadar azumi ana ninka maka ita ninkin ba ninkin.
ana ninka ta yauwa.
Mm.
Dan shi Sayyidina Abu Huraira yana cewa kullu amal ibn Adama lahu, duk wani aikin ɗan adam nashi ne.
Mm.
Ya ce wal hasanatu bi ashri amthaliha, kuma lada da irin shi 10, wato da ninkin shi 10, ila sab'ami'ati dhi'f, har zuwa 700, har zuwa 700, 700.
Mm. Mm. 700, masha Allah.
Sai ya ce qala Allahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi.
Mm.
Allah ya ce sai azumi, dan azumi nawa ne. Duk wani aikin ɗan adam da zai yi nashi ne, amma azumi nawa ne, kuma ni ne zan yi jaza'in shi.
Mm. Allahu Akbar. Mm.
Kuma abin da Allah aka ce zai yi, kinga shine Alkarimu, shine Alwadudu, shine yauwa, ba a san ma adadin shi ba.
Gaskiya. Ƙwarai da gaske. Mm. Ya fi gaban kwatance.
Yauwa, shi ya sa.
Ƙwarai da gaske. To malam, a ka yi maganar ciyarwa a cikin maganarka. Kamar waɗanda ba su da halin ciyarwa, ta yaya za su kwatanta wato ire-iren wannan siffar su ma ya zamana sun samu kwatankwacin irin wannan ladan? Misali, za ka ga wani yana da ƙaramin ƙarfi, ba shi da halin da zai ciyar da al'umma da sauran abubuwa makamancin haka.
Mm.
Akwai wata ibada da zai maye gurbin wannan ciyarwa?
Akwai ibadu da yawa, amma irin tambayan kin nan su sahabbai sun taɓa tambayan Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ce musu, man fattara sa'iman kana lahu ka ajri sa'imi.
Mm. Mm.
Wannan hadisi na Salman al-Farisi in saha yana cewa Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam a watan Ramadana bayan ya bashara su, ya ba su albishara da wannan wata, ya gaya musu falalar wanda ya buɗe baki ga wani miskini ko wanda ya kira ɗan uwanshi ya ba shi abin buɗe baki.
Mm. Mm.
Sai suka ce ya Rasulullahi, akwai wasu a cikinmu wanda ba su da ƙarfi, kuma ka ce duk wanda ya ba da buɗe baki yana da ladan wanda suka yi azumi, ba za a rage wa kowaye a cikinsu lada ba, shi dai za a ƙara mishi.
Mm. Ƙarfi. Mm. Mm.
To mu kuma muna son mu samu wannan falalan, ta ya za mu samu?
Mm.
Sai ya ce musu ai ba lalle ba ne sai kun ba da abinci na wanda zai ishi mutum ɗaya.
Mm.
Za ka ba shi ko dabiniya guda ɗaya, ko rabin dabiniya, ko ruwa, duka za ka iya ba wa mutum ya buɗe baki kuma ka samu wannan ladan.
Mm. Mm.
Kuma wannan, wasu malamai suna ce ba wai ma buɗe baki ba ne ma ake nufi a wannan abin. Shi dai ciyarwa ko a lokacin kiran sallah wajen fitr ɗin kenan, ko a cikin dare ne, ko a cikin lokacin suhur ne, duka mutum zai iya samun ladan.
Mm. Eh.
Muddin dai a cikin wannan watan.
To malam, da kai maganar sahur, ka san yanzu akwai wani yanayi da mutane suke ciki wanda ko kafin zuwan Ramadan akwai mutanen da ba sa iya cin abinci sau uku a rana. Wani in ya ci sau ɗaya, sau biyu shi kenan, sakamakon yanayin tattalin arziki da ake matsin tattalin arziki da ake fuskanta.
Haka.
Shin akwai kamar laifi ga wanda ba shi da dama ya yi sahur, wanda za ka ga kwata-kwata abincin shi iya wannan na buɗe bakin ne? Akwai wani laifi ne idan mutum bai yi sahur ba sakamakon irin falalar da ake kwaɗaitarwa na cewa akwai lada yayin sahur?
Allah. Shi suhur yana cikin sunnan Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Mm. Mm.
Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi suhur, ya ba da umarni a yi suhur, kuma ya faɗi falalar suhur.
Mm.
Sayyidina Ahmad, Al-Imam Ahmad yana rawaito daga Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa tasahharu fa inna fi suhuri baraka. A wani hadisin kuma yana cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alal mutasahhirin.
Mm. Mm.
Wato ku ci abincin suhur dan suhur yana da albarka.
Mm.
Kuma a ɗayan hadisin kuma Allah da mala'ikunsa suna yin salati wa wanda ya yi sahur. To kin ga wannan duka falala ne da Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana ta wa al'ummar shi.
Allahu Akbar. Mm.
Amma ba tilas ba ne, ba dole ba ne.
Mm.
Sai dai yadda na gaya miki, in an ce Ramadan wata ne na gasa, na gasan alheri.
Mm. Haka ne. Mm.
So idan ba kai kana cikin wanda basa iya cin abinci na dare, in ma dan babu wanda muna ma roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala Allah ya ɗaga wannan faƙan daga al'umma.
Mm. Mm. Amin.
Ko dan akwai amma kai ɗin yanayin ka ɗin ba ka iya cin abinci da daddare, za ka iya ɗaukan ko ruwa ka sha.
Mm. Ka sha.
In ba za ka ma iya ba, za ka iya tashi da niyyan suhur, za ka yi niyyan suhur. Dan Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam an rawaito a lokacin aka ce shi Rasul alaihi salatu wassalam daga cikin sunnonin shi na azumi yana ta'jilus suhur, yana yin suhur da wuri.
Mm. Salam. Mm. Mm. Mm.
Yana ta'jilul futur, yana yin iftar da wuri.
Da wuri. Mm.
Kuma yana ta'khirus suhur, yana matsar da suhur lokacin shi har ya kasance tsakanin shi da lokacin sallah yauwa yana jinkirtawa, yana jinkirta lokacin suhur.
Yana jinkirtawa. Mm. Mm.
Kuma an ce in bai samu abin da zai sa a bakin shi ba, wata rana yana sa dabino rutab.
Mm.
In bai samu rutab ba zai kawo dabino irin mai yabis, mai yauwa in bai samu mai laushi ba ya samu mai yauwa.
Mai laushin nan. Mm. Ɗanya, ɗanye kenan ko? Eh, na gane.
Shi shi in bai samu ba wata rana sai ya sha ruwa hasawatin min ma.
Eh. Mm. Mm.
In bai samu ruwan ba wata rana sai ya yi niyyan haka.
Allahu Akbar.
Ya yi niyyan futur ko ya yi niyyan suhur kuma ladan shi ɗin yana nan.
Mm.
Shi dai mutum zai yi a lokacin don ya samu lada.
Mm. Mm. To malam, kaman ƙananan yara wanda za ka ga ba su balaga ba, ana koya musu azumi. Shin su duk da ana cewa yara ba a fara rubuta musu laifi ko kuma lada ba, wannan ladan, wannan azumin da suka yi, shin akwai lada a ciki ko kuma a'a kawai dai suna yin shi ne?
Ai akwai lada.
Mm.
Duk aikin alheri akwai lada a tattare da shi, da ita.
Har su yaran da suke koyo ke.
Sai dai su yara aiki da za su yi ita ba za a rubuta ta a zaman cewa wajiba ba ce, aikinsu nafila ne.
Mm.
In ko nafila kuma tun an haifi yaro har zuwa balagansa har zuwa girmansa yana samun ladan.
Mm.
Don akwai matan da ta zo ta ɗauki jariri a hannunta lokacin hajji, sai ta tambayi Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ta ce, "Ya Rasulullahi, ali hadha Hajj?"
Mhm. Mm. Mm.
Sai ya ce, "Na'am walakil ajr."
Mm.
Akwai ita tambaye shi wannan zai yiwu yayi haji, wannan jaririn da nake riƙe da shi Allah zai rubuta mishi hajjin?
Lada.
Sai ya ce mishi eh, kuma ke ma kina da lada.
Mm.
So yaro yana da kyau yara a sa su su koyi sallah, su koyi azumi, su san addininsu, ya zama na suna da kishi wa addini.
Mm.
Duk wannan yana cikin yanayin da magabata suke ciki.
Mm.
Kuma yadda su Imamuna Malik radiyallahu anhu wa rahimah yana cewa la yuslihu hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha.
Mm.
Babu abin da zai gyara wannan al'umma sai abin da ya gyara farkonta.
Haka.
Wato abin da su magabata suke ciki, shi in mun kasance muna ciki ɗin, abubuwan mu za su tafi daidai. Su ko yara za ki ga yara su ana koya musu shiga zama cikin masallaci, ana koya musu yawan sallah, ana koya musu qiyamul laili, ana koya musu duk waɗannan alherai.
To malam, mu je ga sallah asham. A menene wajibcinta da kuma falalarta a addinin Musulunci? Shin wajibi ne sallah asham ko kuma ba wajibi ba ne a watan Ramadan?
Sallan asham, to farko dai bari in gaya miki wani abu. Kin ga watan azumi akwai ibadu, akwai ibada guda biyar ko guda shida zan ce, wanda su wajibat ne a cikin azumi inda mutum yana son ya yi azumi kammalalle ya samu ladan wannan watan. Waɗannan ibadu guda biyar ko shidan nan dole ne mutum ya kasance ya yi su ko ya yi wasu, ko zan ce ya yi yawancinsu dai.
Mafi rinjayensu.
Yawwa. Na farko shine azumin wannan watan.
Watan Ramadan.
Shine wajibi na farko. Azumin shi wajibi ne. Raya
Me yasa ya zama wajibi shi Ramadana? Za mu so kai wa masu bibiyar wannan kafa ƙarin haske. Saboda me ake nufi ma da shi kan kalmar Ramadan ɗin? Me ya faru har aka wajabta yin azumi a cikin watan?
Ramadan tun farko lokacin da Allah ya saukar da shari'a wa annabawa, an wajabta azumin shi. Shari'an Sayyidina Nuh ta zo da shi, shari'an Sayyidina Ibrahim ta zo da shi, Musa ta zo da shi, Isa ta zo da shi, da kuma shara'i da suka zo kamin haka da kuma tsakaninsu, duka sun zo da shi. Amma masu littafi, Ahlul Kitab, su Allah ya ɓoye musu wannan watan, sun yi jayayya tsakaninsu, so ba su san wane ne lokacin azumi da Allah ya farilta ba. Sai da al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ta zo, sai Allah ya karrama ta da ya nuna mata wannan sirrin wannan lokacin. Ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda suka yi imani, Allah ya rubuta muku azumi kamar yadda ya rubuta wanda suka zo gabaninku. Allah ya rubuta muku shi ba wai sabida wani abu ba, sabida kawai ku yi taƙawa, ku yi taƙawa, wato ku yi testing imaninku, zan ce.
A jarraba imani.
A jarraba imaninku, a jarraba imaninku. Shin za ka yi azumin nan sabida waye? Sabida Allah. Shi azumin nan zai iya, sabida shi wanda ka yi mishi azumi din, shi zai iya hana ka shiga cikin abubuwan da da kake shiga da su lokacin da baka azumi. Azumin nan zai iya hana ka ne ko ba zai hana ka ba? Duk wannan abubuwan suna cikin azumi. So da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, sai Allah ya fara saukar mishi, Allah ya fara saukar mishi da annabci, ko zan ce da manzanci, a wannan watan. Don watan Ramadan yana cikin watan da Allah ya rubuta nasara wa al'ummar Musulunci. Yawanci mutane ba su sani ba. A cikin shi ne aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani. Da Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. A cikin shi ne Allah ya saukar da Alqur'ani. Farko abin da ya sauka shine iqra. To lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin kogon Hira, a lokacin da Allah ya saukar mishi da Alqur'ani. A cikin wannan watan aka yi ghazwatu Badr, wanda Allah ya nasarci annabin shi akan Qurayshawa. A cikin wannan watan aka yi fathu Makka, wanda shine fatahi babba da aka samu har yanzu, har zuwa yau ana zuwa ana haji ana umra don sababin wannan fatahin da Allah ya yi wa annabin shi. Banda haka ma kuma a tarihi na Musulunci akwai fatahi da yawa da ya faru a cikin wannan wata mai albarka. Na'am.
To a
So kamar yadda nake gaya miki, akwai abubuwa, ayyuka guda biyar da ya kamata musulmi ya yi su a wannan watan. Na farko, azumin shi.
Azumin Ramadan.
Azumin Ramadana, don shi farilla ne yadda Allah ya farilta wa al'ummu da suka gabata. Sai kuma raya dararen shi.
Dan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. A wata riwaya kuma man qama ramadana, wanda ya raya dararen Ramadana imanan, tare da imani cewa baya yi, yana imanin cewa an falirta ne shi yasa yake yi, wa ihtisaban, tare da tsammanin cewa Allah ya rubuta mishi lada.
Mm. Mm. Mm.
Ba wai yana yi saboda mutane su gode mishi ba, ba wai yana yi saboda a gan shi ba, ba wai yana yi saboda kan shi ba.
Mm.
Yana yi ne saboda a bashi lada. Kin san akwai wasu mutane da suna da abubuwa na jiki, na motsa jiki ko haka, sai su ce za mu yi diet a Ramadan ko za mu duba yauwa.
Mm. Haka ne. A rage ƙiba ko kuma a daidaita yanayin lafiya.
Duk wannan yana da kyau, amma ya zamana farkon abin da kai za ka ƙudure a ranka shine cewa kana yi ne saboda Allah ya baka ladan shi.
Mm. A matsayin ibada.
Yauwa.
Mm.
To ya ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi azumin nan da wannan sifan, da imani da kuma tsammanin abin da yake wajen Allah, Allah ya gafarta mishi duk abin da ya yi da ya wuce.
Mm. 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 Masha Allah.
Kuma a wata riwaya na ce wanda ya raya dararen shi da wannan sifan, Allah ya gafarta mishi.
Mm. Allahu Akbar.
Kuma a wata riwaya na cewa wanda ya raya daren Lailatul Qadr a cikin shi.
Mm.
Kinga? To muna da azumi, sai kuma raya dare, sai kuma karatun Ƙur'ani.
Mm. Mm.
Yana cikin ibada na uku wanda ya kamata mutum zai yi ta a wannan, a wannan watan.
Wata.
Saboda magabatanmu Al-Imam Ibn Shihab Az-Zuhri, malamin Malik, da shi almajirin shi Sayyidina Imam Malik, idan watan Ramadana ya shiga suna barin fagensu na addini na koyarwa, suna komawa cikin masallatai su yi ta karatun Ƙur'ani.
Mm. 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 Allahu Akbar.
Imam Bukhari yana da khatma na Ƙur'ani a kowane rana ɗaya na Ramadan, yana da khatma guda ɗaya.
Mm.
Hizib 30 da safe, hizib 30 da daddare.
Mm.
In aka zo ƙarshe, goma na ƙarshe, a kowane rana yana da khatma ɗaya, a kowane dare kuma yana da khatma ɗaya.
Mm. Mm.
Haka Imam Shafi'i, haka Imam Abu Hanifa. Dukkansu dai wannan magabatanmu na wannan al'umma haka suke da inaya.
Mm.
Inda an ce Ramadan ya shigo za su ce maka innama huwa qira'atu Qur'an wa it'amu ta'am.
Mm.
Wannan watan karatun Ƙur'ani ne da ciyarwa.
To malam, ga wanda ba su iya karatun ba, akwai wanda za ka ga su ba su kai ga sauke Alƙur'anin ba, ko kuma yanayin karatun nasu akwai gargada, su kuma wace hanya ya kamata su bi?
Shi ne na ce miki akwai ibadu daban-daban.
Mm.
Kin ga nau'uka daban-daban.
Nau'ika daban-daban. Eh.
Daɗin falalar Allah kenan.
Mm.
Wanda ba zai iya Ƙur'ani ba, kin ga akwai sadaka.
Mm.
Za ka iya yin sadaka.
Sadaka, haka ne.
Yadda muka faɗa, sadaka wannan ko dabiniya ɗaya ta yi, ta yi.
Ya wadatar.
Sai kuma za ka iya zama cikin masallaci.
Mm.
Don luzumul masajid yana cikin wajibat, ko zan ce miki mustahabbat na wannan watan.
Mm.
Ibada wannan yana cikin ibadan da magabata suna yawaita ta. In dai wannan watan ya zo, za ki ga mutum ya zauna cikin masallaci yana da ayyukan alheri, yana ta addu'a ko yana ta karatun Ƙur'ani ko dai kawai ya zauna.
Mm. Ya zo. Mm. Ko kafin a kai ga daren ranakun ƙarshe kenan?
Ko kamin a kai gida, ko kamin a kai da haka.
Mm.
Dan suna zama a ciki. Mai rawaita hadisin ya faɗa ya ce idan an tambaye su, wato su sahabbai, me kuke yi a cikin masallaci? Sai su ce nahfazu imanana. Muna ciki ne saboda mu riƙe yauwa.
Mm. Mu inganta imaninmu. Mu inganta imaninmu.
Yauwa.
Eh.
To kuma in watan nan ya zo sai ki ga suna yin ayyuka da duk suka shafi duniya suna ƙallala su. Ba sa yawaita hulɗa da ayyukan da suka shafi na duniya.
Mm. Mm. Wanda zai shagaltar da su, basa shagaltuwa da al'amuran duniya.
Yauwa, da abubuwa, yauwa.
Mm.
Sabida sun san wannan falalar wannan watan babu irinta.
Mm.
Babu irinta. Wannan falala, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana ta a hadisai da dama.
Mm. Sannan. Mm.
Akwai lokacin da ya zo hawa kan mimbarin shi a masallacin shi, mimbarin shi hawa uku. Sai ya hau mimbari na hawa na farko ya ce amin.
Na biyu ya ce amin, na uku ma ya ce amin. Sai da ya hau sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, ma amin, mene amin ɗin nan da kake faɗa?
Mm.
Mu ba ma jin mai addu'a ma balle ka ce amin.
Mm.
Sai ya ce ai Jibrilu ne ya zo mun da na hau na farko ya ce duk wanda ya an ambace ka a kusa da shi bai maka salati ba, Allah ya la'ance shi, ka ce amin.
Mm. Mm.
Sai na ce amin. Da na hau na biyu kuma ya ce duk wanda ya riski Ramadana kuma Allah bai gafarta mishi ba, Allah ya la'ance shi, ka ce amin.
Mm.
Na ce amin.
Mm.
Ya ce kuma da na hau na uku sai ya ce duk wanda ya riski iyayen shi har sun girma tare da shi amma ba su sa shi aljanna ba, shi ma Allah ya la'ance shi, ka ce amin. Sai na ce, ya ce amin.
Mm. Wato idan bai musu biyayya ba, bai kyautata musu ba kenan.
Yauwa, bai kyautata musu ba, har ba su sa shi aljanna ba.
Mm. Eh, ba su shi mishi albarkan da ya zama silar shigan shi aljanna ba kenan ko?
Yauwa, eh, eh.
Mm.
To wannan falalar shi falala ce wadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya yalwata ta sosai.
Mm. Mm.
Yana cewa inna lillahi fi kulli lailatin min Ramadana utaqa. Allah yana da 'yantattu a kowane dare daga cikin dararen Ramadan.
Mm.
Kuma yana ce lissa'imi da'watun la turaddu. Mai azumi yana da addu'a wanda ba a, ba, ba, babu hijabi.
Babu hijabi.
Kin gane?
Mm.
To duk wannan yana cikin falalar wannan wata mai albarka.
Gaskiya. Mm. Haka ne.
Na'am.
To malam, a bari mu je ga ɓangaren wato ranakun goman ƙarshe wanda yawanci zaka ga al'umma sun fi ba da ƙarfi wajen zage dantse da yin ibada a cikin wa'yannan ranaku. Amma kafin mu kai ga wannan, akwai wasu keɓantattun zikirai ne ko kuma tasbihi da ya kamata a ce mun keɓanta da su a cikin wannan wata na azumi?
Eh, na farko dai mu gane cewa babu addu'a da ya fi Ƙur'ani a wannan watan.
Karatun Alkur'ani.
Karatun Alƙur'ani za ta zo da farko. A wannan watan babu zikiri, babu addu'a da zai kai Ƙur'ani.
Mm. Mm.
Sabida ladan shi da falalar shi a wannan watan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a harfan min al-Qur'ani,
Mm. Sannan. Mm.
man qara'a harfan kana lahu hasana wal hasanatu bi ashri amsalha wa la aqulu alif lam mim harf bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf.
Mm.
Wannan falalar Ƙur'ani kenan.
Mm.
To a wannan watan kuma ana ninninka ta. Shi ya sa za mu, na gaya miki magabata kamar su Imam Bukhari a rana ɗaya suna da khatma ɗaya.
Mm. Mm.
A rana ɗaya, kowane rana suna da khatma ɗaya. Babu abin da ya kai Ƙur'ani. Amma cikin azkar muna da albaqiyatu salihat, wannan addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa al'ummarsa.
Mm.
Nan kalimat, ina ji kalimat 10 nan, astaghfirullah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Mm. Mm.
Wayannan da salatin Annabi, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad.
Mm.
Wayannan addu'o'i za ka iya ɗaukan duk wanda ka iya a ciki sai ka yi shi.
Mm. Mm.
Ka yi shi da adadi makhsusi kuma kar ka yi wa kanka rowa. Ka roƙi lafiya, ka roƙi alherin duniya da lahira duka a ciki.
Mm. Mm. A cikin shi. To malam, bari mu je ga tambayar da na yi a baya na wato ranakun 10 na azumin watan Ramadana. A goman ƙarshe kenan wanda yawanci zaka ga al'ummar musulmai sun fi ba da ƙarfi, sun fi zage dantse wajen gudanar da ibada a ciki. Shin akwai wata ibada da ake keɓantuwa da yi, wato tarewa a masallaci wanda ake cewa ittikafi ko? Ittikafi, yauwa.
I'tikaf, na'am.
To akwai laifi ne ga idan mutum bai je ba ko kuma wani naƙasu a cikin aikinsa na ibada?
Ai babu laifi.
Mm.
Yadda na gaya miki, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa ƙarshen abin da, wato the least, abu ne na ƙarshe wanda musulmi zai iya fita da shi daga Ramadan shine gafara.
Sannan, mm.
Shine abun ƙarshe da mutum zai iya, shine sakamakon mutum da ma bai samu lada ba ma, shine a gafarce masa abin da ya yi.
Shi ne abu na ƙarshe. Hmm. Hmm.
Wanda bayan haka kuma shine wanda Allah zai ba wa kowa yadda ya ga dama, yadda yanayin gasarsa, yanayin niyyansa, yanayin ijtihadinsa a cikin ibada shine Allah zai ba shi.
Hmm. Hmm.
Itikafi yana da alheri da yawa.
Mm.
Kuma an rawaita a cikin hadisi cewa Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi itikafi a farkon Ramadana, a na tsakiya ma ya yi, har a shekaran shi na ƙarshe ya yi su ya yi da na tsakiyan da na ƙarshen duka.
Mm. Mm.
So a kowane rana mutum zai iya yin itikafi,
Ok, ba sai lalle goman ƙarshe ba kenan.
ba sai lalle ba. Sai dai a lalle a ƙarshe kuma sun fi tabbata kuma ladansu ya fi.
Mhm.
Saboda aikin alheri a na ƙarshe, a goma na ƙarshe ya fi dukan Ramadana.
Mm. Mm. Mm.
Yadda shi Allah ya tsara abun shi a halitta.
Al'amuran. Mm.
Kin ga ƙarshen dare ya fi farkon shi falala.
Mm.
Kin gane? Kuma haka ranar Juma'a ya fi, ya ranar Juma'a ma yauwa ƙarshen awa na ranar Juma'a ita ta fi falala akan duka ranar Juma'a.
Sauran ranaku. Mm.
Duk abu na yauwa kuma Allah ya mayar da a shekara ma ya mayar da hajji ya kasance a na ƙarshe, wata na ƙarshe.
Komai mataki mataki ne haka ne. Mm.
To haka wata kwana 10 na ƙarshen nan su sun fi kwanaki 20.
20.
Shi ya sa aka fi son ibada a cikinsu.
Mm.
Kuma ban da haka akwai abubuwan da suka ƙarfafa itikafi a goma na ƙarshe. Sayyidina Abdullah ibn Unais, Abu Dawud ya rawaito daga shi, shi yana rawaitowa daga baban shi Unais al-Juhani radiyallahu anhu.
Mm.
Unais al-Juhani ya ce na tambayi Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, na gaya mishi cewa ni ne limamin musulmai a unguwarmu, a garinmu, ni ne limamin.
Mm. Mm.
To ba na samun lokutan da lokaci da zan ziyarci masallacinka. Ka gaya mun lokacin da zan zo in ziyarci masallaci.
Mm.
Fa amarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama bi lailatul hadi wal 20.
Sallam.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi umarnin cewa ya zo a daren 21.
Mm. Mm.
A daren 21. Shi Unais al-Juhani sai ya zo in ranar 20 kenan, sai ya ɗaure dabbarsa, ya sami jam'i na iftar tare da sahabbai, sai ya zauna cikin masallaci har sai rana ta keto.
Mm. Mm.
Wani itikafin rana ɗaya kenan.
Rana ɗaya.
To shine mu a mazhabar Malik itikaf, a wasu mazhaba awa 2 awa 3 ma ana kiran shi itikaf.
Mm.
Amma mu muna ganin cewa tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi isharan cewa itikafi ba zai gaza daga rana ɗaya ba, muna ganin cewa itikafi in ma ya zama daga safe har zuwa yamma ko daga dare har zuwa tashi wayewar gari.
Mhm. Mm. Sallah. Mm. Wayewar gari. Mm.
Dan fi'il na wannan sahabi radiyallahu anhum ajma'in.
Mm.
To shi ya sa aka ga cewa sahabbai sun fi yin itikafi a goma na ƙarshe, wanda sun zo bayan su ma sun fi yin haka. Shi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma a shekarar shi ta ƙarshe ya yi haka, kuma Aisha tana cewa in dai kwanaki 10 na ƙarshe sun gabato, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaura ɗamaransa kuma yana tada ahalinsa, wato su tashi su raya darare.
Sallah. Sallah. Mm. Su raya dare. Mm.
Kuma shi ma baya juyawa wa duk abubuwan duniyan nan, ba abin da yake gaban shi sai ibada, ibada.
Ibada. Mm. To muna godiya matuƙa malam da wannan gudunmawar da ka kawo mana, da fatan al'ummar musulmai za su amfana da wannan gagarumar wato gudunmawa da kuma nasiha da aka shigo mana da shi a ilimance.
Insha Allah. Amin.
Malam, Allah ya mai da kai gida lafiya kuma a sha ruwa lafiya.
Amin. Amin. Amin.
To muna godiya, sunana Shamsiyya Hamza Suleiman wanda na shirya na gabatar daga wannan kafa ta Ya Bani Podcast, mu huta lafiya.